رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. E to ni lasfika gumza nika jin tana yi. Kaga malam nan ina kusa gare shi, sai ma na yi tambaya abin da ya ce an faɗa min wani lokaci. Ina zamne wurin ga. Gumza take yi. Da in za a yi a rinka samun wata lasfika wadda nan cikin masallaci mai ƙarfi za ta rinka sanar da mutane. Na waje na ji ko? To ko na gaba ta yi gumza sai ku yi haƙuri. Dan ni gumza ce gumza. Ina wata kun gane gumza. Na'am. Da muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu, ga liman ya samu shigowa, kuma yan uwa da yawa waɗanda muke tare da su satin da ya wuce muna nan, amin shekaran jiya. Yau kuma alhamdulillah gashi mun sake haɗuwa kuma mun saurari tafsir wanda aka zaɓi malam shi karanta na abin da ya shafi wannan ɓangare na kiwo da noma. To wannan dai kiwo da noma mun fara magana a kan shi, don haka kenan ba sai na sake komawa ba. Na yi magana ayoyi, na yi magana hadisai, yau ma an ƙara magana ayoyi, kuma an gaya mana wasu daga cikin hadisai game da abin da shafi noma. Wato wannan abun a kullum muka tattauna, akwai yan uwa na kusa da ana tattauna da su kullum, kuma akwai yan uwa na nesa. Amma gaba ɗaya mutum ya dubi rayuwarmu yanzu yadda muke raye, to in ya sa abun cikin ciki ne sai suna ya kashe shi ga zuciyar shi. Saboda kamar yadda na faɗa nan, babu dalilin wannan talauci. Kuma zan sake nanatawa, na ce daga Maiduguri har Birnin Kebbi akwai inda Allah bai ruwa kowace shekara. To sannan akwai inda aka tona a nemi ruwa a yi ban ruwa ba a samu ba. Yanzu ga zakka aka gaya mana wanda Allah ya shayar da ruwan sama a ba da cikakken ushuri, wanda kuma aka shayar, kaga kenan Allah ta'ala tunar da ya duniya ya yi magana irrigation, ya ce idan aka shayar to shi kenan a ba da rabin ushiri. Shi ne kuma ya ƙara fassara mana turanci don mu fahimci abin da ake ce ma 5%. To abin da ke faruwa yanzu, shekaran jiya da na yi bayani, na koro bayani, na koro bayani, na koro bayani akan waƙafi da yadda za mu yi amfani da lambuna don mu ƙarfafa kanmu, kuma muka ba da wasu misalai. Misalan na da yawa. Duk abin da ka riƙa na noma, idan Allah ya sa maka albarka gare shi, to za ka unhwana, wani zai unhwana, kuma unhwana ba guda ba. Kuma ina tabbatar muku imamu, akwai wani bawan Allah na gaya wa malam jiya da za mu je Pindiga, ni dai ban taɓa gani ba a rayuwata, amma da ya ji ina Kano ya ce duk inda nake in gaya bai, ni ce da na fahimci dattijo ne, ni ce ya bari in zo, ya ce a'a ni zan zo kuma ka jira ni. Ya zo har inda na sauka, ya ce ka saurare ni, irin 70 ɗin nan ta wadda ta tasan mu haka hida haka. Ya ce duba ni da kyau, na duba shi da kyau, ya ce ina son ban ma aiki. Ya ce na ce to, ya ce ni kaga na yi kusan mutuwa, ban san sadda zan mutu ba, kuma ban ce wai ina rigan ka ba ko kai kana riga na, amma ina son baka saƙo dan ni na yi nawa aiki, kuma ko yanzu in na biƙa maka in na je lahira ina jin na yi handin uba gare ka, kai za ka wa Allah sauran bayani. Ya ce wane? Na ce e. Ya ce na yi aiki gashi da ni da wasu ‘yan uwa mun yi aiki sosai, har mun samu cewa an yi kashe kuɗi, an yi aiki, an ja dukkan bayanin da ya kamata a ja na zamani yadda za a yi layin jirgin ƙasa daga Port Sudan zuwa Port Senegal. Ya ce kuma sai ya biyo inda ya shafi Central Africa, shi biyo Chadi, amin, ya shigo Kamaru, ya shigo na Nigeria, ya shiga Niger, ya hita ya je Burkina Faso, ya shiga Mali, sannan ya fada Senegal, sannan ya fada tekun Senegal. Ya ce wannan in an yi shi ba wata barazana duniya ta wani ko ta wasu ko ta kayan aiki ko wani iri ne wanda zai haddabi al'ummar wannan ƙasa, kuma duk inda ya bi wannan inda musulmi suke da yawa ne.
Ya ce kuma ka duba ga takarda, mun samu waɗanda suka ce in dai za a yi to za su ba da kuɗin da za a yi, daga baya za a fidda kuɗinsu a basu, wani ma sun basu kyauta. Amma shugabannin ƙasar nan gaba ɗaya kowa ya ɗauki kanshi. In kuma ka san inda an kai ka faɗa. Wannan taswira da wannan aiki yanzu haka tana hannuna, akwai inda ya aike ni da ita, kuma insha Allah sai na kai. Na biyu ya fi min da takarda ya ce kaga wannan? Na ce ya ce to wannan ita ce ƙarshen maganar da Saudi Arabia ta yi da Islamic Development Bank, cewa duk watan Allah, duk watan Allah ko duk sati na Allah tana son naman akuya 10,000 ga Najeriya. Naman akuya 10,000. To ba na so ni ga al'adata ba na son cewa wani ya yi laifi, wani ya yi laifi, wani ya yi laifi, don ni nawa dai ni sani, ina neman Allah shi gafarta ni. Amma dai babban abu shine ba a yi ba. Gafarta mala, yanzu inda an karɓi wannan kwangila a Gombe ɗai aka girmama mutane, ko a Sokoto ko a Jigawa ko ina, aka ba su kuɗi aka yi akwai a haihuwa biyu ta kai uku har huɗu akwai mai haihuwa. Shin jama'a, inda muna sai da akuyan nan ga waɗannan mutane da suka ce suna son ta, shin ana cewa yanzu sai an yi mana godogo? Ɗai kenan godogo gori mana, gashi ana mana gorin talauci, an ce mana fara ai godogo, ba ku gane me ke da godogo ba, ana yi mana gori, gori kuma na walakanci. Sannan bari in gaya muku, duk inda kun ga fata a duniya wadda ta fi kowace fatar da ake kuri da ita, ita ce fatar ja akuya wadda aka ce ma Sokoto ko ana ce ma Maraɗi. Wannan fata ga masu kiyo, ga waɗanda suka san harkar kiyo, harkar fata, ita ce aka mai suwa Moroccan leather. Kuma ita ce inda duk ga abu da aka ce wannan Italiya ce, to wannan fata mu ce. Kura da shan bugu gari da an san kuɗi. Shi na ce muku duk sata mai sauƙi ta. Ran nan wajen karatu na ce sata hankali ta yi kowace sata bala'i, don ita kamar sheka jabu. Kuma kana zaton abin ƙwarai kakai ba abin ƙwarai kakai ba, kuma Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani masu zaton abin ƙwarai suka yi ba abin ƙwarai suka yi ba. Saboda haka jama'a akwai damuwa ƙwarar gaske. Wannan talauci na a ci a sha, mu ba Makka muke ba da Annabi Ibrahim yawa addu'a ko? To mi ka biɗa Gombe baka samu ba? Menene ka biɗa Gombe baka samu ba na abinci ko na abin sha? To amma ka taɓa tunanin wai yanzu a zauna Sokoto ko mu zauna Gombe wai muna jiran sai an kawo muna ayaba da wani wuri? Ku tare muke? Ko ba haka yake ba? Lemu ma in motar lemu ba ta zo ba, za a ce yau ba lemu a garin nan. Mutum nawa nan ya ga iccen apple? Mutum nawa ya ga iccen apple a nan? Amma yanzu mutum na son ya burge 'ya'ya ne ko ya burge matar shi ko in yayi bako ya burge, sai an sayo apple. Ko salad fruit za a yi sai an so apple. Wa ya ce maka apple ba ta yi a Gombe? Wa ya ce maka? To wa zai mana shukar? Da Okonko da Stella da Roja su za su yi mana shuka a Gombe mu ci? Saboda haka abin yawa gare wanda ya kamata a ce mun kula, har sai an zo yanzu nan masallaci ana ta lallaɓan mu, mu yi noma, mu yi lambu, mu yi noma, mu yi lambu, abin ga da tare an kaye mu. Kuma idan ba mu yi noma ba muka ci muka sha, ina batun zakka? Sannan wa zai yi muna auduga? Kila a nan wurin akwai wanda bai taɓa ganin iccen auduga ba, bai ma san yadda iccen auduga yake ba. Yanzu muka fita nan aka rugada mai iccen auduga, bai san wanda yake ba. Akwai wanda bai da tufa a nan? To ina ka samu tufanka?
Daga auduga ne ta ina, ta wani wuri, kai ina taka babu. Su Sardauna, Allah ya ji kansu, da ire-irensu, kahin su bar duniyar nan sun yi muna kamfanin auduga, sun yi muna kamfunan man gyaɗa da gyaɗa, an yi muna dalar gyaɗa a Kano, an yi muna duk abin da ya kamata a yi muna kahin su wuce. To sun wuce, mu ko mun sayar, mun sayar. A nan Bauchi akwai wurin yin nama, akwai da za a tura duk kowace irin saniya, na ina ce saniya kun hi ganiya da in ce nagge. Akwai inda za a tura ta, akwai inda za a kada ita, akwai inda za a yanke ta, akwai inda za a heɗe ta, akwai inda za a hidda ƙashi, akwai inda za a hidda nama, a yi naman gwangwani a nan Bauchi. Ina kamfanin? Ashe ba za mu ji kunya ba mu ce muna da talauci. Ƙaho, har yanzu mun yi kwamiti, mala yana ciki, muna son a nemo muna yadda za a yi mai amfani da ƙaho da ƙohoto. Saboda ashe ƙaho da ƙohoto, ka yi Googling, ka ɗauka ka tambayi Sheikh Google, ka tambaye shi horn and hoofs, amfaninsu da economic ɗinsu, ka ga abin da zai hito maka a ƙaho da ƙohoto da ƙashi. Wannan duk wurgawa muke yi. Ina ruwan mutumin arewa, manya 'yan ajin bakwai. Ina wai ina za mu? To wannan tunanin dole ne mu dawo a kan shi. Duk abin da Allah ke bayarwa duniya ya ba mu. Shekan na ce muku darekta na na wakafi zai zo, in ya same ni na zai zo da wasu takardu misali su ga wasu anan. Idan muka ɗauki wannan, wannan ita ce tsamiya, da na nesa da na kusa za su ga tsamiya, gata tsamiya ce. Ita dai tsamiya in aka shuka ta, kahin ta mutu sai ta shekara 200. Akwai wanda zai warinta a nan? Shekara 200. Duk sanda lokacin 'ya'yan tsamiya ya zo, za ta iya maka kilo 100, kilo 100. Sannan tana iya shekara 60 tana zuba maka kilo 100 kowane 'ya'ya ta yi. Ji a jama'a, da Allah, wa ya kame hannunmu ba za mu iya shuka tsamiya ba? Idan muka dawo muka ɗauki wannan tsamiya ce, mu ɗauki misali wannan imamu dunnan zaban masu insha Allah. Mu ɗauki misali, mu ɗauki zogale. Idan muka ɗauki zogale, ga zogale. Ita wannan zogale, bisa ga ɗan ƙaramin binciken da muka yi, tana shekara 30 tsaye kafin ka canza ta, ta tsuho yadda ba ta komi. In kuma kana so, duk shekara kana iya shukawa. Ana ganyen zogale. Don haka malam, na je Indonesia, akwai wani makaranta da ake ce ma Darussalam. Wannan Darussalam makarantar allo ce har ta zan university, tana da ɗalibai 35,000 sadda na je. Sai suka, bayan mun gama duk abin da muka yi nan, sai suka ce, wani ya ce yana son mu je makarantarsu. Sai ya ni ce, wace makaranta ce? Ce sunan makarantar Tazakka. Sai ni ce Tazakka, sai ce kada aflaha man tazakka. Ashe shi dan gonto wanda annan Darussalam, shi ko ya ji kamar an yi masa mashi, sai ce wallahu ya da'u ila Darussalam. Sai an kai balance. Ni ce to amma mu je. Ga hata malam imam, da muka je can, bayan mun gama duk abin da muka yi, suka ce to mun baka scholarship na yaro guda biyu, za mu bai aika tiket ɗin jirgin sama ya zo nan su yi karatu su biyu, in sun gama su koma. Ni ce wai ina kuke samun kuɗi? Suka ce muna shuka ganyen shayi. Ganyen shayi muke shukawa. Zogalin nan tana shayi. Ga mamala yana da shi a gida ne. To wai Yoshi mun ka koma kutare, ko shi ba mu iya yi a tara zogale? Ko masallacin nan yau aka ce kowa a shekara ne shuka zogale, in ya ɗebe ya kawo sadaka ko ya kawo kafi mu tara. Kai, babu wanda zai iya yi mana ƙoƙari mu samu yadda za a sarrafa ta ta koma shayi? Ai an Highland tea a cikin jihar Taraba. To nan ba a yin zogale a Gombe ko a Sokoto ko a Kebbi ko a Jigawa? Sai mu zauna a kawo mana Lipton. Ku yi analysis yau ɗin nan na abin da muka kashe wurin shan Lipton. Kuma waye adda Lipton? Asalin kamfanin Lipton na Isra'ila na. Eh? To kwalin Lipton, in ji malam, 800. Akwai garin da babu mai shayi wanda aka sha cikin gidaje fa. Mun ce muna yaƙi da mai wanda bai son Falasɗinawa. To Isra'ila su adda kamfanin Lipton. Mu kishan namu, mu kishan na wasu. Wai kuma tsaya shi, wai in Lipton ɗin muka so, ganyen Lipton ɗin wacce in an ka shuka shi Gombe bai yi. Ina maza wanda za mu je mu nemo Lipton ɗin, mu gano irin shi, mu zo mu yi shi, kuma mu sarrafa shi, kuma mu raba shi, mu hutar da kanmu, mu hutar da wasu. To in aka ɗauki wannan duka abubuwan da cikin yadda Allah da amincewa shi muka yi ƙoƙarin ganin cewa an yi bincike a kansu daban-daban domin a jawo abin nan, a yi ƙoƙarin jawo da hankalinmu. Ya salam, a yi haƙuri ga wannan a gyara. A jawo hankalinmu, ka gyara. A jawo hankalinmu akan irin waɗannan ababe. Ga dabino da muka yi magana da ku shekaran jiya. Wannan shine dabino. A cikin bayaninsa, dabinon nan zai iya shekara 100. Sannan abubuwan da ake na dabino, juice ne, jam ne, wane ne gasu. Shi ma wannan da muka ɗauko na zogale, akwai abubuwan da ake yi da su da yawa gasu. Ana iya gari, ana iya ganyen shayi, ana iya mai, ana iya ababe da yawa masu amfani gare mu duka. Idan aka ɗauko wannan da muka kawo na tsamiya, shi ma na tsamiyan akwai su. Yau in mutum ya je shan, ya ce a bashi tsamiya, juice ɗin tsamiya, kila ya kai 200 ko 300. Tamarin, ai tamarin tsamiya ce. Wai wanga tamarin wanda matarka za ta jiƙa, ta gyara, ta kyautata, ta baka, wai shi na za mu je muna sayan gwangwaye, har muna kuri, wanga ya ɗau gwango shi aza, wanga ya ɗau gwango shi tsaya. Haka kawai muna sakin kuɗi ga abin da muna da. Kuma wannan kan ɗin an kila shekara ta guda bai kawo cikin garin Gombe ba. Amma ga wanda matarka za ta yi taimaka. Kuma kowa ya san tsamiya, ba wai 'ya'yanta ba, duk da iccen na tsamiyar kazalika. Muna nan za mu yi na kuka da sauransu, waɗanda misali kuka kanta yaya. Yau baka san aka wanda yana can ana jiran shi ya sha miyar kuka ba da daudawa, ya kwanta shi kwana shi ji daɗi, bai ta gidan kowa ba. To itacen su ma ana nan ana yanke su, ba a mayarwa. To shi yasa yin lambunan nan yake da amfani gare mu. Sannan kuma ni muna faɗin irin wannan magana domin me? Wannan ciwon muzara ta mutane za su haɗa kai, ko ana muzuru ana shaho, zakaran da Allah ya rufa da cara sai ya yi cara. Kuma muna son mu ga wanda inda ruwa za ta sha. Kun san ruwa? Kun san langa? Kun san langa ko? To ya an kai langa ba ana ruwa ba? To ai ruwa kahin ta sha sai an ha maza ha mata ko? To saboda haka lokaci yayi da ya kamata mu tashi daga ƙangin bautar Turawa da masu kama da su. Lokaci yayi. Wani lokaci muka jira? Musulmi in muka kai mu 12,000, Allah bai ba mu yadda mu wa kowa gudu ba. Ko ma'araka za a yi, muna 15,000 sai mu tsaya. Fasbutu, Allah ya ce. In ma buga ne a buga, ku buga. Sannan kuma bugun naku ba kuna ba, Allah ne shi ke yi, kuma Allah shi zai taimake ku. Wa man nasru illa min indillah, inna Allah azizun hakim. Da haka ni ina kira zuwa gare mu akan wani abuwa. Bayan mun gama wannan, su zakka da waƙafi na Gombe da wannan masallacin da ke da zaratan al'umma masu kishi, sai a naɗa kwamitoci da za su duba. Ku yi abin da kuka iyawa, kar ku azama kanku abin da ba ku iyawa. Amma dai kaɗan mai albarka ta hi mai yawa wadda Allah ya ɗebe mu albarka.
Kuma in muka yi da niyyar ƙwato kanmu, jihadi ne. Ko baka ɗau takobi ba, ko baka ɗau bam ba, wannan jihadi ne. An sace muna ƙwaƙwalwa, an sace muna arziki. Duk wahalar da muka yi, mu yini muna muzunhu, rabin wahalar da mun kai ta je ga wani can wanda yana shirin yaƙanmu, wanda bai yarda da musuluncinmu ba, wanda kuma sun shike shiga baya gare mu har abada in ya samu hali. Don haka nake cewa kada a mamaye ni a ce lokaci ya ƙare. Ina da shawarwari kamar haka. Na ɗaya, kowa ya niyya cewa in Allah so zai yi aikin nan na waƙafi ko kuma zai yi na rayuwar shi ko don kuɗi. Na biyu, kada ka bari damanan nan ta wuce baka shuka wani abu da kanka ba. Na uku, ka yi wa iyayenka shuka, ka wa malamanka shuka. Idan mutum yana wa iyayensa, kada ya mance da malamin shi. Malami ƙofar kace shi ma ta shiga aljanna. Wanda ya karantar da kai Fatiha, yana yawa ba babanka ne ya karantar da kai Fatiha ba, yana yawa ba mamarka ce ta karantar da kai Fatiha ba. Wanda ya karantar da kai Fatiha, ka gode mishi. Ba don shi ba da baka san addini ba. To yana da kyau ka yi ma malamai kuma ka wa iyayenka shukan nan, ka yi musu. Sannan kuma ka yi tunanin kafin ka sare kowace irin bishiya daga yau. In za ka share, ka yi tunanin abin da za ka sarewa. Ka yi ƙoƙari ka so icce kai da kanka, ka so bishiya. Sannan kuma ka sa ma 'ya'yanka da matanka son bishiya, kuma ka sa musu son yi don Allah, kuma kai ma ka yi don Allah ba don kowa ba. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka sa ma kanka wata niyya na iya itacen da za ka yi ƙoƙari ka shuka. Sannan ka yi tunani yadda za ka shiga cikin masu sarrafa wannan aikin. Koyaushe ka tuna, in za ka sare icce, babu dalilin komi wanda Allah ya halatta maka, to ka yi dubi kamar za ka yi kashin kai ne don ka sake tunani. Idan ka sare icce, to ka shuka aƙallan ɗaya. A nemi ƙarin hanyoyin na dafa abinci, ba dole sai itace ba. Sannan kuma ka tarbiyyantar da 'ya'yanka da matanka akan su ma su so shuka itace kuma su ji tausayin itace. In ma a gidanka ka iske an haɗa ganga, icce ya tashi ƙuna, ice ka ce ma matarka, "Wayyo ni Allah." Ta ce, "Me faru?" Ce, "Wayyo ni Allah." Kaga in ta gane muhimmanci, ita ma in tana ƙuna itacen nan za ta rage, ko da Allah ma dai kuɗin da kake basuwa na dahuwa abinci ɓangaren icce za su rage. Idan zai yiwu a unguwarku ko a ƙauyenku ka assasa ko ka zamo jagora a wajen waƙafin itace da shuka da tashi domin ɗauko fansa na noma wanda ya dace don al'ummar mu ta rayu da shi. Ka yi asusun shuka itace. Ko yanzu nan da kai da 'ya'yanka, ka sai wani asusu ka aje gida, ka ce kowane yaro duk abin da Allah ya same na shuka itace na ya sa a ciki. Kai ma in ka shigo wata rana ka samu abin da za ka sa na shuka itace. In Allah ya so za ka ga albarkar da za samu. In ya fashe baka san yadda za ka yi ba, ka zo da masallaci ka kawo liman, mun fashe asusun mu, an fara damina, ga kuɗin da mun ka tara na a shuka itace. Ko a yi a nan ko a kai wani wuri, a yi dai an san an yi don Allah. Ka ƙarfafa sana'a amfani da 'ya'yan itace. Ka yi ƙoƙari don duk da sana'a yanzu ban so in ci yawan surutu, amma dai wasu garuruwan an zo in ka ga ana sai da apple ko ka ga ana sai da inabi, in ka duba sai ka ga aljihun baya. Wai mu duk da sana'a ƙwarai, duk da sana'a ƙwarai muna ganin sai dai suwa ne kai kyau. Bahaushe, Allah shi baka hankuri. Yana da kyau a gyara abubuwa, sannan a zama ana da kishi Da amfani da itatuwanmu da tsaronmu. Ina ga a ce yanzu za a yi taro gidanka, maimakon sayan Coca-Cola ka ce a yi soɓo, a yi tamarin, soɓo rodo, soɓo cola. Zai fi maka. Ko a yi na tamarin a sha. Wai don na zo gidanka ce, kai, wallahi wanda wai ko ɗan lemon ga na kwalba bai sayi ba mutane ba. Ga shi nan lemu wanda he lemon kwalba unhwani. Kuma wai sai aka kama da wani tunani, ai wannan bai da tsaftar shi, yana yiwuwa ka sha ya ɓata maka ciki. To ka je gida ka yi zawo mana, in ka yi zawo mutuwa ce? Baka ma wanke cikinka ba? Ai har magani ake sha don a yi zawo in ciki ya ɗaure ku. Wai shi kenan shi sai wani kawai ya kwance muna notun tunani, wai ya aza mu kuma ga wanda ya kaso. Haba jama'a, me yasa ba za mu yi ba? Ga kunun zaki, ga kunun aya. Duk wai sai mu bari, eh wallahi bai da daɗi. Ko in ya kwana, eh in za a yi yanzu a yi a gyara mu sha yanzu, in kankara ma za a kaɗa, a kaɗa kankara ya sanyi mu sha mu wuce gaba. Ku je kasuwa ku ga irin cinikin da muka wa irin waɗannan mutane. Da musulmi muka wa kanmu da kanmu, da arzikinmu ya yi ƙarfi. To wannan yana daga cikin shawarin da nake bayarwa ga ɗaiɗaiku. Zan tsaya nan sai in ambaci shawarwari na ga ƙungiyoyi irin su Amir Abdullahi da shi liman, irin nan masallaci, irin masallatan da suka iya haɗa kansu waje guda domin su taimaki al'ummarsu. Don yanzu ga wata malam ya wuce ɗaya ka ba su sallah, ya wuce ɗaya ka yi musu ta'alim. Nan gaba ma wasu sai ka ɗauki bulala ko a yi ko a sha bulala. Saboda rayuwar in haka mun ka tahi, kamar mun mortgaging ɗin kanmu ne zuwa ga wasu. Su suna can da jirgin sama, private private, suna can da abinci, su sha da daɗi, su sha da daɗi, su sai makamai, su yi abin da suka so. Ga mu nan mu abubuwa kullum sai dai a buga mana gangar talauci. Ƴan uwanmu su dawo suna yawo, suna biɗan abin da Allah ya baku mu samu. Takalmi ƙafa dama daban, ƙafa hauni daban, an ɗar mazane na ƙasa daban, na sama daban, ɗan kwali daban. Ana rayuwa irin wadda ba ka iya tsammanin a'a shi mai hankali mai imani zai iya wannan rayuwa. Sai mu ya kamata mu yi zuciya. Mutane muke kamar kowa. Allah ya ba mu abin da ma bai ba wasu ba. Da na faɗa wani ce mimi kaka nuna, sau nawa aka ruwan sama Makka? Sau nawa aka ruwan sama Gombe? Wannan ruwan sama arziki ne. Ku koma ga Ƙur'ani, tun da ba shi aka yi ba, tun daga surori waɗanga da an ka karanta har suratul Rum, har ko ina ka karanta ka ji abin da Allah yake magana game da ruwan sama. Da zaman ruwan sama arziki, ko ruwan ƙasa arzikin ruwan sama na. Ka bincika ka gani. Saboda haka ina ba da shawara a rinka haɗa karatu da laccoci akan muhimmancin shuke-shuke da noma. Shehu Ɗan Fodiyo, kila gobe za ku ji abin da malam yake faɗa. Za a yi magana kan rayuwarsu gaba ɗaya. Daurori ne za a yi guda biyu, amina na kwana 2, da safe har ƙarfe 4, kafin a zo a yi tafsiri. Wannan ku bincika ku gani, Shehu Ɗan Fodiyo kafin ya bar duniya ya yi gwangwahwari, ya ce kiyo da noma kar ku bar su. Shi ne mun ka taru mun ka aje yanzu. Toothpick, toothpick a kawo ma da China. Toothpick. Ku nan kun yi arziki, na ta dubin ruwanku. Sai ni ga ruwan dama na faro na, sai ni ga wani. Amma mu yanzu can waccan akwai wani ruwa wanda ake ce ma Mr. B. Duk ya kaɗe ƙasa. Wai muna ina? Ku bincika ku gani ko wane ne. Ka san kowa, wai ruwan sha da rijiyar Gombe, da gulaben Gombe, da dam ɗin Daɗin Kowa. Wai duk ba mu da ruwa sai wani Mr. B da wani wuri wai ya kawo mana ruwa. Ba ina downgrading ɗin shi ba ne, ban ce kuma halal haram ba ne a sha ruwan shi, kuma ba su kashi nake yi ba. Amma cewa ni shi wai mu kutare muke da wani sai wani ya tsallako ya yi muna, mu ba mu iya kan mu komi. Sauran ƙasashe su mun je mu yi musu. To ba mu wa kanmu ba, balle mu je mu wa wasu ƙasashe. Akwai laihi ga kishi don na ce in sai na Umaru, in sai na Yakubu, in sai na Usmanu. Inda mun ga sunan an ce Mr. Usmanu ko Mallam Usmanu, laihi ne ruwan Mallam Usmanu? Ko laihi ne ruwan Mallam Muhammadu? Ko laihi ne ruwan Mallam Ilyasu? Ko Mallam Ayuba? Mu ƙara tunani. Saboda ka na biyu, A shirya dashen bishiyoyi, ba wai zakka da waƙafi na Gombe ɗaya za a bari da wannan ba. Sai ku duba kuma mutanen wannan masallaci, kowa na da ƙauye, ai ba duk garin ku guda ba. Ko da kowa ba zai je ba, a samu ɗan abin da an ka tara, ko 10,000, ko 20, ko 30, ko 40, ko 50, ko 100, a ce a je a shuka bishiyoyi wuri kaza saboda Allah. Mu muna ganin akwai abin da ake ce ma tree waqaf for education, tree waqaf for orphan livelihood. Kai, har mun zo da wani concept a Sokoto muke ce ma tree waqaf for newly married couples. Don wannan talaucin a ƙauyukanmu in aka yi aure, da har muke ce musu mu maimakon wannan gashe-gashe da toye-toye da kuka yi, a je duk a ɓata dukiya gaban za lokaci guda, a dawo mata na cikin hwarin da ta yi, a dawo ana roƙon ba da abin da za a sai mata magani ko a yi suna. Shi ne muka ce da zai yi ku shuka dabino, mu samu dabino kamar ƙwara biyar ko ƙwara 10, mu ba su. In ba su iya sai su zo, mu zakka da wakafi za mu ba su su shuka. To waɗanda muka tare su jiya Pindiga sun gani dabinon shekara 3. Ku je ku gani Pindiga, ku je ku gani. To irin wannan in su muka samu daidai shekara 7 ko 10, dabinon ya kawo guda 10 ko guda 5 a cikin gidansu, ai dai zai hana musu yawo da kuma suna samun abin da suka kore bakin su kuda. To ko shi mun bayi na yi bayani can inda mun ka hito, ta haka ba sai na sake nanatawa ba. Sannan shirya gasa tsakanin matasa akan harkar shuke-shuke. Yanzu sai ka ga duk da rediyo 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 na garuruwanmu suna iya shirya gasa kan wasu abubuwa har na ma shirme. Masu kallon talabijin ma sun ga wani abu da ake ce mai ko Big Brother Africa ko mina na ɓata hankalin yara. An koma 'yan rawar banjo, wurin rawar banjo nan ka ganin an samu ana ta rawa, ana ta rawar banjo, hankalinmu an sace shi, rawar banjo ɗaya muka yi banza banza wofi. Saboda haka a dawo a rinka shirya gasa, ko masallacin da na iya shirya gasa, su ce sun shirya prize ko na exercise books ne, rim ɗin nan guda 12, nan guda shida, wanda ya na ɗaya dozin biyu, wanda ya na biyu dozin guda, wanda ya na uku rabin dozin. Ko a yara, ko 'yan firamare, ko 'yan sakandare, ku yi musu irin wannan kacici kacici, sai ku ƙara jawo hankalinsu ga muhimmancin abin da shafi wannan harka ta shuka da kuma sarrafar da shuka. Sannan kuma a yi ƙoƙarin wato yekuwa da tara kuɗi domin dashen itatuwa na waƙafi da yin asusu kamar yadda na faɗa. Sannan kuma a bi ƙoƙarin jan hankalin yara, a yi ƙoƙarin yaranmu mu dasa musu yadda ya kamata, mu dasa musu son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da son musulunci. To mu goya musu kuma da son abin da zai raya su wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunanta mana mu riƙa don kan mu zama kallan alal nas. Sannan a ƙarfafa wato kasuwanci da amfani da itace. Yanzu ana riɗi, na gaya muku rannan, kun san a Najeriya in ban da riɗi da kashu su a gaba ga kawo kuɗi ga Najeriya. Kuma yanzu a irin Turkey, a irin ƙasar Larabawa, in za a samu shiri na ƙwarai a ba su riɗi, suna da buƙata. Amma manyanmu sun ƙi kwantar da hankali su gane shuka ga ana iya bashe ta a yi bawan Allah a amshi riɗin ga gare shi, a yi ma riɗin daraja tun da nan cikin Gombe ko a Jigawa ko a Kano ko a kowane gari, waɗanda suka shuka riɗin ga a samu a bashi maximum daraja wadda ya kamata, domin wanda ya noman shi ma ya samu sauƙin rayuwa. Amma yanzu ko kun yi riɗi an ba ku riɗi, wallahi in kun ka ji yadda ake da riɗin nan ma wani bai shuka shi, saboda zai ga an ƙware ƙwaruwar ƙoli, ƙwaruwar ƙoli. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ga wannan. Sannan mu sa kishi da amfani da itatuwanmu kamar yadda na faɗa. Kowa gida ne in za a yi yanzu ta ce a so katon na kaza, a so katon na kaza, a so katon na kaza, ka ce shin wai ba zai yi ai amfani da tamarin ba, ba zai yi amfani da kaza ba, ba zai yi amfani da kaza ba, la'alla kaɗan kaɗan. Amma ban ce ka ce mata ba a yi ba, kada aure shi mutu don za a yi amfani da tamarin ko kuma amfani da soɓo. Sannan a zaburar da al'umma na kafa kamfanin sarrafa wannan al'amari.
Mai girma liman, a yi tunani, ba ku gajiya da wa mutane wa'azi. Akwai wa'azi na ɗaiɗaiku, inni asarartu lahum wa alantu lahum, ko an karantar da mu wannan cikin Qur'ani. To ina ganin wasu dai na wajen gawan da muka yi bai gare su. To a je cikin asiri a jawo hankalinsu. In ma sai an shiga burtu, a yi shiga burtu a jawo hankalinsu a kan su tsayi su yi wannan al'amari. Ni dai wallahi na san in an kai niyya Allah zai taimaka. Wallahi Allah bai kunyatar da mu in mun kai niyya. Ya rage ga gwamnoni da kwamishinoni da ministoci, ba su dai da wata ƙasa sai wannan. In ka yi ma wucewa za ka yi, in ba ka yi ba ma wucewa za ka yi. In ko Allah ya nuhi bayi ne da alheri, ko ka wuce sai shi kawo wanda zai yi, ka yi cizon yatsu kuma babu wanda za ka yi. Saboda haka ina kira kuma ga masarautu cewa su shiga gaba, su zama abin koyi wajen wannan aiki. Mun ga sarakunan garin nan da yawa sun shiga gaba a cikin wannan aiki, to su ƙara na wani wuri da ba su shiga ba kuma su yi ƙoƙari su shiga, su yi ƙoƙari samar da gonaki na waƙafi, su kuma yi kira ga al'umma. Ko wani basarake ya kira ga al'umma ne a samu haɗin kai tsakanin dattijawa da matasa, manya su samar da gonaki, matasa su shuke, kuma a kula da su. Za mu samu abin da mun ci, za mu samu abin da mun sha. Kai ta waje yanzu ka tambayi ɗan mangwaro nawa yake. Sannan masarauta ta keɓe ranar shuke-shuke, ba umarni ni basuwa ba, shawara ce ni bayas. Da za a ce masarauta wance in an ka fara damana za ta yi gayya a yi shuka, to ina ganin zai taimaka ƙwaran gaske, kuma man dalla alal khairi ka fa'ili. Sannan a rinka zagayawa domin dubawa, har ma a sa gasa da hakimi wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da hakimi wani. Damana in ta yi, ku biɗi mutanenku a yi wannan shuka, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko a yi kaza, kuma za mu zo mu duba, za ka ga an zo. Sannan ina kira zuwa ga gwamnati ta shigo cikin wannan aiki da gaskiya, ba da dubaru ba, kuma ta hanyar ƙarfafawa. Kada wanda ya jira gwamnati amshe mai aikin alheri da zai, amma ta taho ta taimaka in tana iyawa, ba da wani sharaɗi ba, sai na don Allah. Ta samar da iri ingantacce in tana son taimakawa. Duk wannan irin yanzu kana neman irin dabino ya yi tsada, amma in gwamnati na so tana iya taimakawa a samar da shi da sauƙi. Sannan kuma horaswa, training, sai an wahala a jawo wannan, a jawo wannan, akwai na neman wannan expert, wannan na neman wannan expert. To in gwamnati ta yi haƙuri tana iya taimakawa ga irin wannan. Ba dai mutum ba ne ya zo a bashi wurin masauki, a bashi abinci, a bashi abin sha, in ya tashi kuma a sallame shi. To wannan me zai rage ma gwamnati kuma in banda ɗaukaka? Ku kuma za ku iya bayar da za a yi horo da ɗan abincin da za a ci wurin horo, kuma in an ji tausan mutanen ƙauye, ɗan abin da za su hau na mota su koma, wani abu ne abin da za su yi in sun ka gane, sai gwamnati ta jin unhwani ne. Domin in mutum ya yi buhu 100 na gero ko shinkawa ko masara ko kashu ko riɗi, in gwamnati an ka shiga cikin kasuwa, ai sai an biya haraji na ɗauka, sai an biya harajin motar ɗauka. Kuma mutane za su yi amfani cikin su ci su unhwana suna da yawa, su ma cikinsu akwai za su biya haraji. In ma ba su biya haraji ba sun ka zauna lahiya, gwamnati ta samu zaman lahiya. To saboda haka yana da kyau a yi wannan. Sannan ku ƙarfafa masu aiki gidan rediyo cikinku da waɗanda ke da abokai masu aiki gidan rediyo. Ku yi amfani da gidan rediyo da talabijin don ilmantarwa da faɗakarwa akan wannan bagire na noma da kiyo, da kuma akan shajja'a mutane akan a samu gwanaye da za su hitowa. Mu tashi daga parasite mu koma producers. Mutane mu su samu abinci, mutane mu samu abin aiki, mutane zakkan ma da muke so sai ta ƙaru, kuma maciya zakka sai su ragu. A yi neman mai zakka, kana son zakka babu. Na je wani gari Malaka, aka gwada mini wani iccen tarihi. Wai a da in mutum na da zakka ba mai amsa ne, ka zakwa ya rataye zakka ya taya ta. In kana taya ka taho ka duba ka ɗebi abin da ya ishe ka, ba mai ce ma komi, ka ɗiba kaucewarka. Caf ko lalle malam ya ce caf.
Wallahi ku tambayi malam, ya gani a Malaysia har yanzu. Ruwa ma wannan yanzu, wannan ruwan kwalbar da muka ta jidali kansu. Wallahi Malaysia wurare da yawa za ka zo ka isko su kawai ga sunan. Waƙafi ne, ka ɗauka ka sha kawai ka tafi. Nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ci gaba da bayani ma yadda aljanna take da sauran abubuwa har zuwa ƙarshen suratul insan. Dan haka an ce min minti 5 ya rage, kuma nan ya kamata in tsaya. Ina so in ba da misali guda. Akwai abin da na so in zo da shi na hydroponics da aquaponics, sai ya zan na samu tangarɗa ga yanar gizo. Amma akwai wani wanda muka yi aiki da shi ba da daɗewa ba a nan Kano, ya ba da misali hilin da iyaka ta yi girman masallacin nan, 20 meters by 30 meters, ga abun da za ka kashe ka shuka tumatur. In ka shuka tumaturin nan, babu lokacin da zan yi bayani da na yi muku bayani kwata hilla yadda in ka shuka tumatur nan ga yadda za ka shuka shi. A ƙarshen shuka tumatur ɗin nan, minimum abin da ake sa ran za ka samu gare shi shine in an ka ɗebe shi cikin wata 2, bi iznillahi za ka samu naira 600,000. In ko ka gamu da lokaci wanda ake buƙata, to ba magana 600 aka yi ba. Kilan ma shi na muka ta san ma yanzu in ba kunan gobe ba don a daɗin kuwa ana zahin samu. To ina ganin nawa ɗan tumatur yake nan da yanzu. Akwai wanda ina ganin jani'in jaka aka yi game da sayan tumatur da ya mai miyar tumatur a cikin gida. Mutum nawa ma ya kusan aske miyar tumatur. To gashi wannan abokin aikinmu ne ya yi wannan analysis da abin da za ka kashe da farko har ƙarshe da kuma yadda za ka yi. Kuma an ƙidanya kowane icce. Dama in ka bi irin wannan ɗaki zai samu iccen tumatur wani gindi guda 45,000. Kowane buhu guda 45,000 an yi mai ƙaramcin zai yi ɗa 10. Ɗa 10 na wannan tumatur in ka ɗauke shi misali guda ƙwaya 500 zai maka kwando na crate. Wannan crate ana sai da shi tsakanin 10,000 zuwa 30,000. To a ɗauki 10,000, 10,000 sau 60. To wannan kuma wanda suka yi agric nan sun sani, a masara akwai, a dawa akwai, a riɗi akwai, a gyaɗa akwai, a dankali akwai, komi kasa akwai albarka, musamman in kasa shi da sunan Allah. Don haka yana kira zuwa gare mu wanda suka yi agric cikinmu da wanda suka yi extension services da waɗanda yake cikinmu sun taɓa aiki ma'aikata da masu tsahin shekaru waɗanda su sun ga jiya sun ga yau. To a haɗa kai a ba da shawara, kuma ku gode ma Allah. Kun ga noman ga wani wuri ana son a yi shi bai yiwa. Ku kuna son ku yi duk in kun ga dama za ku nome gonakinku. Akwai garuruwan da yanzu a Najeriya baka isa ka je gonar ba, wallahi baka isa ka je gonar ba. To ku Allah ya kore muku, to misa ba za ku yi unhwani da ita ba? Kada Allah kuma shi jarabe ku. To na roki Allah shi mana jagora, Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Kurakuran da muka yi Allah shi yahe muna, abinda aka faɗa daidai Allah ya sa lada a ciki. Kuma muna godiya ga liman, muna godiya ga mallamina da ya gabatar da karatu, wanda na ce karatu ya yi gumza saboda sautin yadda ya kasance. Muna roƙon Allah gaba ɗaya ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Kuma waɗanda takardun ɗan misali kaɗan gashi nan za mu bari a ba liman insha Allah, kila masu ra'ayin su duba kuma su ƙara haskakawa, su ƙara buɗawa. Wannan jamaka ɗaya ne. Mu ma yanzu in za mu yi review ɗin shi, abinda za mu yi zai yi yawa. Kuma mu babu abin da ya zanna mu harkar ilimi ta duk abin da kaka iya ciki ɗauka ka yi, lada muke so mu samu a wajen Allah gaba ɗaya mu, kuma Allah shi ce mu ita. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.